الذي
خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي مهدى. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
فصل.
Fasali kenan wannan na uku.
نعم. واعلم أن حرمة النبي صلى الله عليه وسلم بعد موته وتوقيره وتعظيمه لازم.
Ana alfasalu thalisu hurmatuhu wa tawqiruhu. Wato alfarman manzon Allah, wace alfarma yake da ita, yaya ya kamata a girmama shi. Mai girma wakili da duka 'yan makaranta, wannan fasalin kowa ya yi dako, ya yi ƙoƙari ya ga yana da gwaggwaɓar rabo a cikin wannan fasalin. Dama shi isa na ce mu fara juzi'i na biyu, saboda shi juzi'i na biyu rigakafi ne, rigakafi ne, saboda kada guba ta shige mutum bai san ta shige shi ba. Rigakafi ne kan guba ta raina ma'aikin Allah ta shiga mutum shi bai san ma ta shige shi ba. Ana ji ko? Ana cewa ku rigakafi ya fi magani. Can ku juzi'i na farko magani ne, nan kuma juzi'i na biyu zai zama rigakafi ne. Dukkaninmu mu kula da kyau da wannan fasalin. Duk da muka shigo kowanne na baya, duk wanda muka yi, ina jin yau na zana 12 ne ko na 13, duk zaman da muka yi kowanne yana da irin nasa muhimmanci mai nauyi, amma wannan na yau lallai a kula da shi da kyau. A nan ne maza suke tsere maza, ba da gudu ba, ba da sassarfa ba. Allah ba mu albarkacinsa. Alkali cewa alam ya kai wannan mai ƙauna ga shugaba sallallahu alaihi wasallam, ka sani. Na'am.
أن حرمة النبي صلى الله عليه وسلم بعد موته وتوقيره وتعظيمه
Lazimun kama kana halu hayati. Alfarman manzan Allah, ana ji ko? Darajarsa bayan ya koma ga Allah, darajarsa da mutunta shi da sa shi a zuciyarka, ya zama yayi nauyi a zuciyarka, lazimi ne, lazimun dole ne, wajibi ne, ko yana raye ko ya koma ga Allah, alfarmarsa duk ɗaya ce. In ko kiftawar ido babu bambanci tsakanin alfarmar yana raye da kuma ya koma ga Allah, in dai manzon Allah ne. Alfarmarsa bata canja ba ko yana raye ko ya koma ga Allah. Bambancin ko da na kiftawar ido ne babu. Yadda alfarmarsa take yana raye, haka bayan ya koma ga Allah alfarmarsa take. An ji wannan?
نعم. وذلك عند ذكره صلى الله عليه وسلم وذكر حديثه.
Wa sunnatihi.
نعم. وسنته.
Cananka lokacin da za a ambace shi kamar yana gabanka. Wa zikir hadithi, ana karatun hadisinsa, ana ji, wa sunnatihi, da sunnarsa. Kai tsam ka nutsu, ba magana ba raɗa, waya a kashe ta ko a sa ta a salin.
نعم.
Takarda wannan motsa ta sai kaɗan za a motsa ta. Ana ji malamai? Wannan yin wannan yana daga cikin alfarma da girman manzon Allah.
وسماع اسمه.
Ka ji sunansa, jin sunansa, ka ji tadar rayuwarsa.
وسيرته. نعم. ومعاملة أهله.
Da mu'amala da mutanen gidansa.
وإترته.
Wa itratihi, da waɗanda suke a gidan wanda aka yi izinin, wato makusanta manzan Allah wanda yake rufe ƙofa da su. Duk wanda yake gidan to ya zama yana cikin itratihi sallallahu alaihi wasallam.
نعم. وتعظيم آل بيته.
Da girmama ahl baitihi, mutanen gidan shi waɗanda ya faɗe su, yake ce ahl baiti, ya kira su, ya ce Hassan wa Hussein wa Fatimatu da kuma shi Sayyidina Aliyu, ahlul kisa'i kenan. In kuma ba haka ba duka wanda yake cikin gidan, in kuma ba haka ba duk mumini ma. Ai an fahimta. Annabi Nuhu, ai kun ga yadda Allah ya masa akan Kan'ana, ya bunayya irkab ma'ana. Me Allah ya ce da shi? Ya Nuhu innahu laysa min ahlika. Subhanallah.
قال أبو إبراهيم التجيبي.
Haka ma sahabbai su ma a girmama su, a mutunta su kaman an girmama manzon Allah ne. Shi isa Ahlus sunna wal jama'a, iyayenmu su Imam Malik, suka yadda cewa sahabbai gaba ɗayansu adalai ne. Ba wai don ba su san abin da ba su sani ba, sun fi kama sani. Amma da wa suka zauna su sahabbai? Ai abin da suke faɗa, kaifa ma yakunu murabbi yakunu murabba. Ɗalibi in ya zama mara kirki sai a ce to daga wajen wanda ya tarbiyyance shi. Tazkiya ce ake wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk karambanin da zaka ga ce ai su wani kaza su wani duk sun fi ka sani, duk sun fi ka siya, ba suka ce duk adalai ne gaba ɗayansu. Ana ji malamai? Saboda alfarman manzan Allah ne isa suka yi wannan ka'idar. Amma abin da zaka faɗa ma sun fi ka sani, sun fi ka sani.
نعم. قال أبو إبراهيم التجيبي.
At-Tujibi ya ce
واجب على كل مؤمن
Ana ji ko? Ana ji ko? Ana ji ko? Dole ne, dole ne akan duk mai imani, duk sanda mata zakarahu, duk sanda aka ambaci manzon Allah, au zikira indahu, ko aka ambaci manzon Allah a gabanka.
أن يخضع ويخشع.
La ilaha illallah.
ويتوقر.
Dole ne ka ji ka daban, sai ka ji ka shigo cikin hayyacinka, saboda an faɗi wasila tsaninmu zuwa ga Allah. Mutum ko ba zai wasa da tsaninsa zuwa ga Allah ba. Wata wa yakhsha, ji tsoron Allah, wa ya tawakkara, ya tattara hankalinsa, ya girmama, ya mutunta manzon Allah.
ويسكن من حركاته.
In yana wani motsi ya tsaya cik, ya tsaya.
ويأخذ في هيبته.
Yi riko a cikin kwarjininsa.
وإجلاله.
Da girmama shi.
بما كان يأخذ به نفسه.
Da abin da yake rikon kansa da shi.
لو كان بين يديه.
Da zai kasance da yana nan yadda za ka yi, to baya nan ma haka za ka yi, ba bambanci.
نعم.
Wannan shine babban saƙon makarantar na ce a fara juzu'i na biyu. Ai kuna fahimta?
نعم.
Wallahi abin da duk sanda na tuna shi, duka sanda na tuna shi, hankalina yana tashi. Wanda ƙuruƙuru gashi haikewa ma'aikin Allah yake, amma shi yake cika baki, shi yake kare manzon Allah. Saboda malamai sun zama abin da suka zama, kuma alfarmar tashi sai wanda Allah ya bashi alfarma ne zai iya gane cika alfarman manzon Allah. Ana ji malamai?
نعم.
Ka ladabtu, ka ladabtu.
ويتأدب ما أدبنا الله به.
Ka ladabtu da abin da ya ladabtar da mu da shi.
نعم. قال القاضي أبو الفضل.
وهذه كانت
Alƙali Iyad shine Abul Fadli.
نعم. وهذه كانت سيرة سلفنا الصالح.
To wannan abin da na rubuta na gaya maka yanzu, ya kai mai wannan ƙauna ga manzon Allah, ita ce rayuwar magabatanmu as-salih, managarta.
نعم. نعم. وأئمتنا الماضين.
Duk wanda karansa ya kai tseko a wajen Allah, to wannan ce matsayarsa.
نعم.
Duk wanda karansa ya kai tseko kuka nuna shi, to wannan ce matsayarsa. Akwai waɗanda su ka faɗi sunan ma yanzu nan sai kaga sun faɗi sun suma,
نعم.
saboda yadda su suka san shi ne, kai ba haka san shi ba.
نعم. وأئمتنا الماضين رضي الله عنهم.
Da kuma jagororinmu na addini kamar su Imam Malik, su Imam Shafi'i, su Ahmad bin Hanbali da sauransu.
نعم. حدثنا القاضي أبو عبد الله محمد بن عبد الرحمن الأشعري وأبو القاسم أحمد بن بكير الحكيم وغيره وغير واحد فيها أجازوني قالوا.
Na'am.
أخبرنا أبو العباس أحمد بن عمر بن الحافي قال حدثنا أبو الحسن علي بن فاتير حدثنا أبو بكر محمد بن عمر بن فرج حدثنا أبو الحسن عبد الله بن منتابي حدثنا يعقوب بن إسحاق بن أبي إسرائيل حدثنا ابن عبيد قال نظر أبو جعفر أمير المؤمنين مالكا.
To abin da na baku shekaran jiya, zuwan Sayyidina Aba Ja'far al-Mansur Madina, gashi ya alƙali zai kawo, ya kawo shi da kansa. Ku saurara ku ji.
نعم. قال نظر أبو جعفر أمير المؤمنين مالكا في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Shi sallallahu alaihi wasallam, shugaban shi Sayyidina Abu Ja'far al-Mansur amirul mu'minina jikan Sayyida Fadima ne. Yace yayi abin nan gwajen ilimi da tafatawa ga Imam Malik fi masjid Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yana faɗa faɗa haka, ai an fahimta.
نعم.
Ina tambaya kuma kamar ya fahimta ne, kamar kuma a'a ya fahimta, ina neman ƙarin bayani kuma tare da haka kuma yana nuna kamar ya ɗan san wani abu.
فقال له فقال له مالك.
Sai Imamu Daral Hijra Imam Malik ice da shi, ya amirul mu'minina, ice a'a, tattara hankalinka ya amirul mu'minina,
يا أمير المؤمنين. نعم. لا ترفع صوتك في هذا المسجد
ka daina ɗaga muryarka a nan, nan ba a ɗaga murya.
فإن الله تعالى أدب قوما فقال.
Ubangiji ya ladabtar da mutanen da suka fika, su ne sahabbansa.
نعم. فقال لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي الآية.
Ya ce kar ku ɗaga muryarku
نعم.
sama da muryar ma'aikin Allah, kamar yadda mun karanta a baya.
ومدح قوما
Ya kuma yabi wasu mutane da suka masala umarni, sai ce innal ladzina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi al-aya.
فقال إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله الآية. نعم. وذم قوما
Ya kuma zargi wasu mutane, can ya ladabtar, nan ya yi yabo, nan kuma ya yi zargi.
فقال
Yace innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati wa aktharuhum la yaqiluna.
إن الذين ينادونك الآية. نعم. وإن حرمتنا ميتا كحرمته حيا.
Wa inna hurmatahu, wa inna hurmatahu,
نعم. وإن حرمته ميتا كحرمته حيا.
alfarman manzon Allah ya koma ga Allah daidai yake da alfarmarsa yana rai, ba wani bambanci, ba wani bambanci. Kawai bambancin shine ba za a ce Jibril ya zo ba, ba zai karɓi wahayi ba. Amma ai wanda imanin nasu ya zurfi, ai suna hankalinsu a fuzge yake akan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam.
نعم. نعم. فاستكان لها.
Ina jin kun kula da wannan ka'idar, alfarman manzon Allah bayan ya koma ga Allah yanzu kenan daidai take da yana raye, ba wani bambanci. Yanzu nun abin da muke yi dai, kowane ɗaya daga cikinmu ne yana aikin su Sayyidina Abubakar ko kuma yana aikin su ɗan salula. Dole ne a same ka kana aji ɗaya a ciki, ba aji na uku. Ko kana ajin su Sayyidina Abubakar, su Sayyidina Umar, Ko kuma kana ajin su ɗan salula, dole a same ka kana ɗaya, ba wata magana kawai.
نعم.
Mu kula da karaban nan babu da kyau.
نعم. فاستكان لها أبو جعفر.
Ina nan da nan sai na Abu Jafar sai ya nutsu.
نعم.
Sai ya tattara hankalinsa, sai kuma ya sallama Imam Malik. Sai ya fahimci Imam Malik ashe a gaban halarar yake. To ko dan me Imam Malik ba zai haka ba? Mutumin da yake cewa ma bitu lailatan illa wa qad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi haka manzon Allah ya saba mun, ban taba kwanciya ba sai na yi ru'uya da shi. Ban taba kwanciya ba, inji Imam Malik, sai na ga manzon Allah. Shine wani mai ɗalibi ya zo yi ne masa fatawa akan rigingimin sahabbai, sai cika dawo gobe. A irin wannan ru'uya sai ya ru'uya da ma'aikin Allah yana hawaye, yace ya ibni, haka yake ca da shi, ya ibni, al'arshi ba ta farin ciki da wanda yake maimaita kangarar da wasu suka yi wa 'ya'yan gidana. A maimaita. Ice ya ɗana, ba ka da wani abu sai abin da Alƙur'ani ya ce da kai. Rabbana ghfir lana wal ikhwanina allazina sabaquna bil imani wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Haka yi ta jero masa, yi ta jero masa, haka ya ga Ibn Qasim. Shi kuma Ibn Qasim ruwayar Sahanun, saboda shi Imam Sahanun ya zo wajen Imam Malik zai yi karatu, sai tare ya koma ga Allah. Saboda haka sai ya zauna gaban babban almajirinsa, shine Ibn Qasim, shine wanda yake zuwa ya taba shi in lokaci. Akwai lokacin da idan ya fice wannan khadiminsa, akwai wanda zai zo ya taba shi, sai ya zo da shi gashi a kwance, amma ya jiƙe matashin ta jangab da hawaye. Ya tashi kuma yana goge hawayen, kuma ya yi ni a wannan yinin bai shigo cikin hayyacinsa ba. Sai har shi babban hadimi ke gawa Ibn Qasim ce, yau fa ga abin da na samu Imam a cikinsa. Ya ci to ale shi ayo waɗannan ba abinci su. Daga ƙarshe ya tambaye shi, ya dinga jero masa gashi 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 gashi. Shi isa na sha faɗa, tun da Imam Malik ya ɗau biro ya rubutu a kan rigimar sahabbai, bai taɓa ba, saboda shi ɗa ne. Har shela ne na ce a kawo mun rubutun da ya yi a kan rigimar sahabbai, ni kuma zan ba mutum duk littattafai na. Ba za ka samu ba. To kuma yanzu kuma sai aka samu su kuma rigimar sahabbai ta ce abincinsu. Mu kuma da luratan dole, saboda ai so al'ummar annabi za a ja halaka. Kai kuma dole kai kuma ka tsaya kuma ka ce abin da aka faɗa ko ƙarya ne, ba haka yake ba, ba haka yake ba, ƙarya ne, ba haka yake ba. Allah ka tsare. Kuma me hikimar hakan? Duk in ka gama hukunci za ka yi, ka sa wani aljanna, ka sa wani wuta? To kai ka tuba man daga laifinka. Ai gara ka tsaya ka gyara tsakaninka da Ubangiji akan abin da kai baka da ruwa a ciki, baka da ruwa a ciki. Allah ka tsare mu. Nan da nan sai ya haɗa jikinsa.
نعم. وقال يا أبا عبد الله.
Sai ya ce, Eh, Imam Malik kenan, haka ake ma alkunya. Shi Amirul Mu'minin ce da shi, ya Aba Abdullah.
نعم. أستقبل القبلة وأدعو أم أستقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم؟
Gana a Madina, in zan yi addu'a Maka zan kalla ko kuma manzon Allah zan fuskanta? Kuna ji fa, kuna ji fa malamai.
فقال
Eh, sai Imam Malik ya ce da shi,
ولم تصرف وجهك عنه وهو وسيلتك؟
A wani dalili zaka juya manzon Allah baya?
نعم.
Bayan shine tsaninka.
ووسيلة أبيك آدم عليه السلام
Shine tsanin babanka Adamu. Manzon Allah shine tsaninka, shine tsanin babanka Adamu.
إلى الله تعالى يوم القيامة.
Zuwa ga Allah ranar alkiyama.
بل استقبلوا واستشفع به.
Fuskanci manzon Allah, in ji Imamu na Maluku, ka fuskanci rauda, ka nemi ceto da shi.
نعم. فيشفع الله تعالى.
Allah zai baka ce, Allah zai ba manzon Allah cetonka.
نعم. ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم على آية.
To dama su taka musu kenan, abin da Allah ya ce, abin da manzon Allah ya ce. To idan baka sani ba, ga ayar gata.
نعم.
Wala wannahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfar lahum ar-rasul lawajadullaha tawwabar rahim. Ta da lokacin da kuka zalunci kanku, ku zo ku yi duba da ku durƙusa gaban manzon Allah, ku zo gabansa ku duba da ku nemi gafarar Ubangiji. To manzon Allah zai nema maka gafara, kamar ya buga stamfi. Lawajadullah, ya ce wallahi za ku samu Allah tawwabar rahima. Saboda me? Saboda a gaban manzon Allah ake tubura, an biyo ta tsani. Kuma yanzu ni kullum ina son a dinga lissafi, saboda aƙida kamar is just like mathematics with formula. In aka karce wa formula, to amsa ba za ta fito ba. Haka ne? In aka ce kai tawassuli da manzon Allah, wasu waɗanda suke ba su da tarbiyya, ba su karɓi iliminsu a hannun malamai waɗanda su suka karɓa a hannun tsarkakakkun malaman sunna ba, sai su ga tawassuli da manzon Allah, ai akan me za a yi tawassuli ga manzon Allah? Amma kuma wa aka turo maka? Duk abin nan da muke ta kanwa muka sani. To idan za mu koma wa Allah, ta ina za mu koma? For God's sake, an fahimci wannan ka'idar. To menene dan kai tawassuli da ma'aikin Allah? Ai shine mafi girman abin da za a yi tawassuli, kamar yadda Shehu Jazuli ke faɗa. Ana ji, malamai?
وقال مالك.
Maliku ya ce,
وقد سئل عن أيوب السختياني.
Ya an tambaye shi.
ما حدثتكم عن أحد
Ya ce abin da na san muku daga ɗaya illa wa Ayuba afdalu minhu, sai Ayuba shine mafifici daga gare shi.
قال.
Ya ce, Ya yi hajji hajji biyu.
وحج حجتين. نعم. فكان أنا أرمقه.
Fakuntu. A'a, fakuntu.
نعم، فكنت أرمقه.
Ya ce ina kula da shi, ina maka idona, ina kula da shi.
نعم. ولا أسمع منه غير أنه كان إذا ذكر النبي صلى الله عليه وسلم بكى.
Ya ce ba na ji daga gare shi, ce ne ba wani abu da nake fahimta tare da shi nake ji, kawai cewa shi sayyidina shi Abu Ayyubar Sakhtiyani idan an ambaci manzon Allah
بكى حتى
sai ya fashe da kuka har sai na rarrashe shi.
فلما رأيت
Saboda nauyi da yake ji da ƙauna da ta kama shi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فلما رأيت منه ما رأيت.
Lokacin da nan da gare shi abin da na gani,
وإجلاله للنبي صلى الله عليه وسلم.
Da girmamawarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
كتبت عنه.
Sai na rubuta da gare shi. Yana daga cikin abin da za a kula da shi. Ana ji, malamai? Duk wanda za mu karɓi karatu a wajensa ya zama malaminmu, sai mun bincika me ya alaƙarsa da manzon Allah, yake tsakaninsa da manzon Allah. Idan ƙaunarsa da ma'aikin Allah ba ta dire ba, to sai mu canja wani.
نعم. وقال مصعب بن عبد الله.
Sayyidina Mus'ab dan Abdullahi.
نعم. كان مالك
Jikan Abdullahi bin Zubair ne, kuma dan jikan Sayyidina Abubakar Siddiq, domin mahaifiya ta shi kakashi Sayyidatuna Asma'u ce ya Sayyidina Abubakar Siddiq. Kana Maliku, Imam Maliku ya kasance
نعم. إذا ذكر النبي صلى الله عليه وسلم
idan aka ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar sa sai ta canja.
يتغير لونه. نعم. وينحني حتى يشعر ذلك
Yi ta tamayoli, yi ta tamayoli Har sai ya wahalar ga abokan zamansa, sai sun ji tausayinsa.
فقيل له يوما في ذلك.
Aka ce da shi wata rana a cikin cananka.
فقال.
Ya ce,
لو رأيتم ما رأيت.
Ya ce wallahi da kuna ganin abin da nake gani akan ma'aikin Allah.
لما أنكرتم علي.
Da wannan abin da kuke gani na a ciki da ba za ku yi musunsa ba.
ولقد كنت أرى محمد بن المنكدر.
Ya ce na ga Muhammad ɗan Munkadiri.
نعم. وكان سيد القراء.
A wannan lokacin gangaren ne na karatun Alkur'ani, shine shugaban makaranta Alkur'ani.
لا نكاد نسأله عن حديث أبدا.
Ba ma kusanta, da kyar ne muke samun kanmu mu tambaye shi ga hadisin manzon Allah.
إلا يبكي.
Zai wahala mu tambaye shi hadisin ma'aikin Allah bai fashe da kuka ba.
حتى نرحمه.
Har sai mun tausaya masa, har sai mun rarrashe shi.
نعم. ولقد كنت أرى جعفر بن محمد.
Ice na kasance ina ganin Ja'far dan Muhammad.
نعم. وكان كثير الدعابة.
Mai yawan barkwanci ne.
والتبسم.
Da kuma murmushi. Yana da yawan barkwanci. Ina yawan mutane yawan barkwanci, kuma mai yawan murmushi ne.
نعم. فإذا ذكر عنده.
Amma shi ma ana ambatan manzon Allah a gabansa, isfarra, Nan da nan sai jikinsa ya canja, kamar an jona masa lantarki a jiki.
أسفر. وما رأيته يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Yace ban taɓa ganinsa yana zantar da hadisin manzon Allah ba sai yana kan tsarki.
نعم. ولقد اختلف إليه زمانا.
Wato wata rana na saba zuwa gare shi.
نعم. نعم. فما كنت أراه إلا على ثلاث خصال.
Yace ban taɓa ganinsa ba sai yana kan tada uku.
إما مصليا.
Ko dai yana sallah.
وإما صامتا.
Ko kuma ya yi shiru yana tunani akan tsakaninsa da mahaliccinsa ko ayoyin Allah.
نعم. وإما يقرأ القرآن.
Ko kuma yana karanta Alƙur'ani.
ولا يتكلم فيما لا يعنيه.
Baya magana akan abin da ba zai amfane shi ba.
وكان من العلماء والعباد.
Ai mana yan binni kenan, in aka shimfiɗa tabarma a saka shin gyaɗa kwano ɗaya ta ɗiba, ba za ka ji wani ya salatin manzon Allah. Ai ta zirin bahana nan kuma kamar yadda wannan yake ta ɗauka, mala'iku suna ta ɗauka, masu rubutu suna ta rubutu. Mutum sai yi awa, sai kai shekaru wani waje masu karta, har sai ka je ka yi karatu ka dawo ka zama malami, kasurgumin malami, ba su daina zaman karta ba. Ko kwado ko lokaci tsada ne da shi. Ɗan aljanna yana da tashin hankali a cikin aljanna, ba abin da zai nema ya rasa. Amma kun san babban tashin hankalinsa, za a ba shi video coverage na rayuwar shi gaba ɗaya. Ga ka a cikin aljanna, kuma ga video coverage na rayuwarka gaba ɗaya an baka, don kasancewa ka shigo aljanna ne saboda karamcin Ubangiji. Idan ka ga ni'imar aljanna ka sa rayuwarka, za ka ce to wannan dai kuma kawai dai na shigo ne, karamci aka yi mu. Komai aikinka kuwa. Tunda maza Allah yake cewa ɗaya daga cikin ku ba zai shiga aljanna ba, ko ni kaina, sai dai in Allah ya kubance ni da rahamarsa. Allah ya kubance mu.
نعم.
Shine wanda in aka baka ma kafin ka shiga aljanna, kaga kana ta buɗewa far, ce ma li hazal kitab la yugadiru saghiratan wala kabiratan illa asa. Wannan wani irin littafi ne, ka manta mafi kankantar abu da kai yana ciki, balle kuma babba. To in aka sa maka sai ka ga awoyi gashi kana ta bacci, kana ta bacci. To kaga wannan giɓin da wannan giɓin da wannan giɓin baka komai. Da ka cike wannan giɓin da yanzu ba a nan kake ba. Imana lokaci tsada ne da shi. Shi sa su Su wanda suka goge da mu'amala da Ubangiji, ko bacci zai sai su yi alwala. To in mutum ya kwanta da alwala, iya baccin da zai ana ba shi ladan tasbihi har ya tashi. Amma ka kwanta ka dare yayi kai ta faman kana ta gyara satellite, kana kamo nan, ka kamo yan bol can, ka kamo yan, sai da sarkin ladana ya fara kira, shedan kuma zai zo ita jijjiga ka. Ai bai fi sauran minti 30 a salatu, dan kwanta kwanta kwanta, shedan haka zai ta jijjiga ka. A ai ƙarfe 4, a ai da saura, ba dan kwanta. Shedan yana shingide ka shike nan, sai dai ka ji ana abba tashi akai yara makaranta.
الذين
Imana wani ma yi ta chatting, wani ma yi ta chatting haka. Saboda haka ɗayan uku ne, ko in same shi yana sallah, ko in same shi yayi shiru, ko in same shi yana karatun Alkur'ani. Amma baya wala ya takallamu fi ma la ya'ni, baya zance akan abin da ba zai amfane shi ba. Saboda haka suke cewa man shagala bi ma la ya'nihi yafutuhu ma ya'nihi. Duk wanda ya shagala da abin da ba zai amfane shi ba, to abin da zai amfane shi kuma me zai masa? Sai ya tsere masa.
نعم. وكان من العلماء والعباد الذين يخشون الله عز وجل.
Ya kasance shi daga cikin manya-manyan malamai da masu ibada wanda suke tsoron Allah azza wa jalla.
ولقد كان عبد الرحمن بن القاسم
Sayyidina Abdurrahman ibn Qasim ya kasance
يذكر النبي صلى الله عليه وسلم
yana ambatan shugaba sallallahu alaihi wasallama,
فينظر إلى لونه
sai a duba zuwa kamarsa,
كأنه نزل منه الدم.
Wallahi haka za kamar an tsotse jini daga jikinsa, haka ba haka.
وقد جف لسانه في فمه.
Ya zama lisanuhu, harshensa ya bushe, fi fami, a bakinsa, haibatan
نعم. هيبة لرسول الله صلى الله عليه وسلم.
Saboda kwarjinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai Abu Hanifa, ai abin da aka yi kenan da ya je aikin hajji, saboda dukkaninsu su babu irin wannan shingen kamar yadda muke da shi yanzu, sai sun fara zuwa sun ziyarci manzon Allah sannan za a tafi aikin hajji. Da aka je aka ce masa gashi bai fi saura mil ɗaya a zo inda manzon Allah yake ba, sai ya shiga wani hali, sai riƙo shi suka yi, suka zo suka zaunar da shi gaban ma'aikin Allah, banda kuka ba abin da yake. Kiran sallar ladanin Madina shi ya jawo ya dawo cikin hayyacinsa, yana ziyara ga ma'aikin Allah, sai ya ɗaga hannu yake cewa ya akrama faqadaini ya kanzil wara. Haka yake cewa, haka ya ce ina gaban manzon Allah ya saba wannan waƙar, ya akrama thaqalaini ya kanzil wara, judli bi judika wardani bi ridaka. Yace ana bami'un fil judi minka wa lam yakun li Abi Hanifata fil anami siwaka. Yace ya mafi girman zababbu guda biyu, mutum da aljan. Shi ko Busiri sai ce ya akramal khalqi. Ana ji ko? Ya kanzal wara, ya taskar talikai, judli bi judika ya rasulullahi, kai mun madadi, kai mun baiwa da baiwarka, wardani bi ridaka, ka yarda da ni da yardarka. Sai ce ana tsami'in fil judi minka, ni Abu Hanifa mai kwaɗayi ne a cikin baiwa daga gare ka. Walam ya kulle Abi Hanifa, Abi Hanifa bai kashe yana da wani ba fil anama a talikai siwaka in ba kai ba ya rasulullahi. Albama albarkacin.
نعم. ولقد كنت آتي عامر بن عبد الله بن زبير.
Yace na kasance ina zuwa Amir bin Abdullahi bin Zubair.
نعم. فإذا ذكر النبي عنده
Idan aka ambaci manzon Allah a gabansa,
إن النبي صلى الله عليه وسلم بكى
sai ta kuka hatta la ya baka fi ainihi dumu, har zama babu wani wanji a idanunsa na hawaye.
حتى لا يبقى في عينيه دموع. ولقد رأيت الزهري
Na ga Imamu Zuhri.
وكان من أعناء الناس.
Shi sai na Abu Az-Zuhri shine Abubakar bin Muslimin ibn Ubaidillah al-Qurashi, ya rasu hijira tana da shekara 124.
Ana ji malamai?
نعم.
Yana daga cikin manya-manyan malamai masu tsoron Allah. Ya ce to shi Imamu Zuhri
نعم. إذا ذكر النبي صلى الله عليه وسلم عنده
kana ahana'un nasi, shine mafi nutsuwar mutane, mafi kusancinsu.
وأقربهم. نعم. وإذا ذكر عنده النبي صلى الله عليه وسلم
Idan aka ambaci shugaba sallallahu alaihi wasallama a wajensa, sai ya zaka kamar bai san ka ba, kai baka san shi ba.
فكأنه ما عرفك ولا عرفته. ولقد كنت آتي صفوان بن سليم.
Yana nuna mana fa irin yadda manzon Allah yake da alfarma a wajen manya-manyan muminai waɗanda duniya ta yadda su mutanen kirki ne. To muna kowa ana so ya zama yana da irin wannan alfarmar ta ƙaunar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam.
ولقد كنت آتي صفوان بن سليم.
Ice ina zuwa Safwan ɗan Sulaim,
نعم. وكان من المتعبدين المجتهدين.
yana daga cikin masu ibada almujtahidi na masu ƙoƙari.
نعم. فإذا ذكر النبي صلى الله عليه وسلم بكى.
Shi ma idan aka ambaci shugaba sallallahu alaihi wasallam sai ya fashi da kuka.
نعم. فلا يزال يبكي حتى يقوم الناس عنه
Ba zai gushe ba yana kuka sai mutane su tashi sun bar shi a wajen su ƙyale shi.
ويتركوه. نعم. وروي عن قتادة
An rawaito daga Imam Qatada
أنه كان إذا سمع الحديث
ya kasance idan ya ji hadisin manzon Allah
أخذه العويل
nan da nan nan da nan kururuwa sai ƙirji sai ka ji yana kururuwa.
والزويل.
E wazzawilu yana wato yana ta mammotsawa.
ولما كثر على مالك
Yana ta katantanwa, yana ta katantanwa.
نعم الناس قيل له
Lokacin da Imam Malik mutane suka yi mai yawa wajen karɓar hadisi a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam,
نعم قيل له لو جعلت مستسلما يسمعه.
sai aka ce da shi, me yasa ba za ka sa dan ma'abba ba wanda ba lasfika a lokacin, wanda wai idan in yi magana shi kuma sai ya ɗaga murya. Ai an gane.
نعم. فقال
Kamar yanzu a ce faƙal, sai in ce ya ce, sai wani ya ce ya ce, saboda ba lasfika.
نعم.
Shi ne wannan.
نعم.
Ga abin da Imam Malik ya ce da shi.
قال الله تعالى
Ya ce kai yaushe zai yi wa a nan? Ai ba a nan ba dai. Ga abin da Allah yake faɗa, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya,
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي.
kar ku ɗaga muryar ku sama da muryar manzon Allah. Kuma fa dama kun san an gaya, ya gaya mana a babu alfarman manzon Allah bayan ya koma ga Allah kamar alfarmarsa ce yana raye.
نعم. وحرمته حيا وميتا سواء. نعم.
Shine ma gashi ma ya kawo a shi wa hurmatuhu hayyan, alfarman manzon Allah yana raye ko ya koma ga Allah duk ɗaya ne, ba bambanci, ba bambanci ko na kiftawa ido.
حرمته حيا وميتا سواء. نعم. وكان ابن سيرين
Ibn Sirin ya ce
نعم ربما يضحك
da yawa za ka same shi yana dariya.
فإذا ذكر عنده حديث النبي صلى الله عليه وسلم خشع.
Shi Ibn Sirin shine kasugumin malam mafarki ne kuma tabi'i ne, ya karɓa wajen sahabban manzon Allah. Kuma bai daga cikin ilimin da Allah ya bashi akwai ilimin mafarki. Da Imam Malik, kuna ji na? Imam Malik da ya raina ilimin mafarki, yana ganin ba wani ilimi ne da za a tsaya a ce za a dandake shi ba. Shikenan. A rannan Imam Malik sai ya mafarki gashi akan bola tumbur da shi, ba komai a jikinsa, gashi akan bola ba komai a jikinsa, kuma yana kallon gabas. Yace kai wannan dai sai an koma wajen Malam Sirina. Sai ya ba da sarka ya ce a kai wa Ibn Sirina. Sai ya turo na almajirinsa wanda Ibn Sirina bai san almajirin Imam Malik ba ne, ce je ka kai bai san ka annan sosai, je ka gaya masa ka ce kai ne kai wannan mafarkin, yi maka fassara. Ibn Sirina yana cikin ɗalibai, sai ya ga yaro bai san shi, kai yaro me yake tafa da kai? Sai ya gudu su ce akara makalla, wallahi wani mafarki ne ne. Ya ce to wani irin mafarki ne? Ya ce mafarki ne gani akan bola tumbur da ni ina kallon gabas. Ibn Sirina ya kalle shi, tashi gaban waje, makaryaci, tashi gaban waje. Ga sarka ce, tafi da sarkar ka makaryaci. Ya koma Ya gaya Imam Malik abin da ya afku tsakaninsa da shi. Ungo ƙara je kaka ce dan Allah ya taimake ka, kai ne kai wannan. Da ya koma ya ce kai ka je ka ce wanda ya yi mafarkin ya zo nan. Imam Malik sai ga abin ba na ƙara ba ne, shi kuma ya motsi san meye wannan fassarar, wannan wani irin mafarki, yana ganin kamarsa gashi tsirara kuma ina kallon gabas kuma akan bola. Sai to yana zuwa ya ce yau wato yanzu na ga wanda ya mafarki, amma wancan ba shi ya mafarkin ba. Ce zauna nan maimaita mu mafarki. Ce gashi ya ce to ita bolar duniya ce, ita bolar duniya ce, matsawar tana raya sai an ce Maluku ya ce. Matsawar ita wannan bolar duniya ce, ya hau kanta ya tsaya. Matsawar akwai duniya sai an ce Maluku ya ce. Gabas da kake kallo addinin ka madaidaici ne, kana kan addinin da Allah da manzon Allah yake so. Kuma da ka ganka tumbur ba komai a jikinka, za ka mutu ba ka da zunubi ko ɗaya a jikinka. Ce tashi ka bani wani. Ce to ai sai ya jefa ya cikin wani yanayi. To akar maka ladan Allah ya taimake ni ma in zama ɗalibi. Ce to sai in baka ilimin mafarki kai kuma ka bani hadisi. Eh, Allah ba mu albarkacin sa. To shine ya ce haka ya gaya masa, alfarmasa yana raye, alfarmasa yana mutu. Shi Ibn Sirina kuma lokaci za ka ga yana dariya, amma ana ambatan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam khasha, sai i yankwane, sai i canja, sai ka shiga taitayinsa.
نعم. فإذا ذكر عنده حديث النبي صلى الله عليه وسلم خشع. نعم.
Amma wanda za ka ga ana ba da hadisi yana surutu yana ko shigewa, shi yasa Allah ya ji kan magabatanmu da wasu da hanyar zu wanda suke da sauran tarbiyya, ko makaranta aka zo ana karatu sai ka ga mutum sadab sadab ya shige, wani ma motsin takalma sai ya cire takalminsa ya riƙe, sai ya shige sannan ya sa. Duk saboda wannan tasirin wannan, duk saboda tasirin wannan, saboda girman Allah ya dire, an yadda cewa wannan wani abu yake kololuwa mai tsada wanda aikin annabawa ne yake. Ko mashin ne zai zo ya shige sai ya kashe mashin ɗin sai ya turo, saboda kar ya hana ɗalibai jin karatu. Ko ka ga mutum ana sallah shi kuma ya zo yana ta waya yana ta surutu, da Allah fa suke ganawa. Saboda rashin ladabi irin namu, girman Allah bai dire a zuciyarmu. Mutane suna sallah nan gefe, kai kuma nan gefe kuna ta surutu, kuna ta hayaniya, ba ku da shu'urin cewa da mahalicci suke ganawa. Wataƙila wannan sallah ta jawo duk Allah ya ji kan mutanen Kano gaba ɗaya biya bukatunsu, amma sai ku raba musu hankali. Ai ana fahimta. To waɗannan abubuwa ne da za mu kula da su ƙwarai da gaske, za su taimaka mana a rayuwarmu. Duk wanda ya mutunta abin da ya jinginu da Allah, to waye mutunta? Allah ya mutunta. Yawwa.
نعم. وكان عبد الرحمن بن مهدي.
Mallam Abdurrahman dan Mahdi ya kasance idan ya karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ce ai kawai ai shiru.
نعم. إذا قرأ. نعم. إذا قرأ حديث النبي صلى الله عليه وسلم أمرهم بالسكوت
Idan zai karanta hadisi ce kowa ai shiru, a nutsu.
وقال لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي.
Sai ya ce ya ce kowa ya nutsu za a karanta hadisin manzon Allah. Ga abin da Allah ke cewa la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kar ku daga muryar sama da muryar ma'aikin Allah.
ويتأول أنه يجب له من الإنصات.
Ana fassarawa cewa yana wajaba a gare shi min al-insati, na daga shuru
عند قراءة حديثه.
lokacin karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
نعم. ما يجب له عند سماع قوله.
Abin da yake wajaba a gare shi lokacin jin magana sallallahu alaihi wasallam. Amma a nan min al-ahwali ya khayra rahimi
لي سؤالي يا طبيبي وعلي أجرني من النيران يا عير
wa salli ala al-muqtar.
على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمر. الله.
جامعا وجامعة الأولياء والعلماء كما يثبت رفيع البقر، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة. آمين. اللهم اغفرنا جامعا وجامعة في الأولياء والعلماء كما يثبت رفيع البقر، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة. آمين. اللهم اغفرنا جامعا وجامعة في الأولياء والعلماء كما يثبت رفيع البطل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة. آمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هو الله أحد.
الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة.
صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. اللهم أشرح بالصلاة عليه صدورنا، ويسر بها أمورنا، وفرج بها همومنا، واكشف بها غمومنا، وغفر بها ذنوبنا، واقض بها ديوننا، وأصلح بها أهوالنا، وبلغ بها آمالنا، وتقبل بها توبتنا، واغسل بها هوبتنا، وانصر بها حجتنا، وطهر بها ألسنتنا، وأنس بها وهشتنا، واجعلها نورا بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ومن تحتنا وفي حياتنا وموتنا وفي قبورنا وحشرنا ونشرنا وظلا يوم القيامة على رؤوسنا. وسجل بها يا رب موازن حسناتنا، وأدم بركاتها علينا حتى نلقى نبينا وسيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم ونحن آمنون مطمئنون فرحون مستبشرون، ولا تفرق بيننا وبينه حتى تدخلنا مدخله وتاوينا إلى جواره الكريم مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. اللهم إنا آمنا به صلى الله عليه وسلم ولم نره، فمتينا اللهم في الدارين برؤيته، وثبت قلوبنا على محبته، واستعملنا على سنته، وتوفنا على ملته، وأشرنا في زمرته الناجية وحفظه المفلحين، وانفعنا بمن طوت عليه قلوبنا من محبته صلى الله عليه وسلم.
يوم لا جد ولا مال ولا بنينا أوردنا هوده الأسفا واسقنا بكاسي الأوفا ويسر علينا الزيارة حرمك وحرمه صلى الله عليه وسلم من قبل أن تميتنا وأدم علينا الإقامة بحرمك وحرمه صلى الله عليه وسلم إن شاء الله إلى أن نتوفى. اللهم إنا نستشفع به إليك إذ هو أوجه الشفعاء إليك، ونقسم به عليك إذ هو أعظم من نقسم بحقه عليك، ونتوسل به إليك إذ هو أقرب الوسائل إليك. نشكو إليك يا ربي قسوة قلوبنا وكثرة ذنوبنا وطول أعمالنا وفساد أعمالنا وتكاسلنا عن الطاعات وهجومنا على المخالفة، فنعم المشتكى إليه أنت يا ربي، بك نستنصر على أعدائنا وأنفسنا فانصرنا، وعلى فضلك نتوكل في صلاحنا، فلا تكلنا إلى غيرك يا ربنا. اللهم وإلى جناب رسولك صلى الله عليه وسلم ننتسب فلا تبعدنا، وببابك نكب فلا تطردنا، وإياك نسأل فلا تخيبنا. اللهم أرحم تضرعنا وآمن خوفنا وتقبل أعمالنا وأصلح أحوالنا واجعل بطاعتك اشتغالنا وإلى الخير مآلنا وأحقق بالزيادة آمالنا وختم بالسعادة آجالنا. هذا ذلنا ظاهر بين يديك وحالنا لا يخفى عليك. أمرتنا فتركنا ونهيتنا فارتكبنا ولا يسعنا إلا عفوك فاعف عنا يا خير مأمول وأكرم مسؤول، إنك عفو كريم رؤوف رحيم يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، والحمد لله رب العالمين. وهو حسبنا ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.